To billahi lazi, ko buƙata dubu kake da shi, in ka roki Allah da wannan sirrin, zaka sha mamaki a cikin rayuwanka. A yi sharing ɗin wannan bidiyo, babu lokaci, a cikin wannan dare bidiyon ya je wa duk wani musulmi masoyin Annabi Muhammadu da ke gidan duniya. Duk wani musulmi ya ga bidiyon, kuma bidiyon zai amfane shi albarkacin manzon Allah. A kowane irin buƙata ne kayi kayi Allah bai amsa ma ba, to ka ɗauki wannan sirri na Fatiha da zan baka, amma sigan da zan faɗa maka za ka yi da shi za ka yi. Sirri ne mai sauƙi kuma kowa zai iya aikatawa. Ana karanta Fatiha kafa 33. Duk aya na cikin Fatiha ana tsayawa a karanta wala sofa yuɗi ka rabbuka fatarda. Shi ake karanta duk aya na cikin Fatiha. Zaka karanta Fatiha kafa 33 a wannan siga. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk bukatan da kake da shi, in dai ka roki Allah a wannan siga, ka karanta Fatiha kafa 33 a wannan sigan, ka roki Allah, sai ya amsa maka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne na biyan buƙata. Ko buƙata dubu kake da shi, ka ɗauka ka buga, zaka sha mamaki albarkacin manzon Allah. Wannan sirri ne mujarrabun, mun ba dukkan masoya Annabi Muhammadu. Akan duk wani buƙata da kake da shi a nan gidan duniya, ka ɗauka ka jarraba. Wayanda kuma suke ta bayanin sabulu, sai ya a taimaka mana da sabulu. Muna da bukatan sabulu, sabulun dafa'i, sabulun jalabi, sabulun budewan kofofin arziki, sabulun budewan taurari. Al'amurori sun toshe, an gagara gane kansu. A yi ƙoƙari a mallaki sabulu, za a sha mamaki a cikin rayuwa. Ko kana da sana'a ko baka da shi, Allah zai kawo ma hanyar samu albarkacin manzon Allah. Sannan shi wannan sabulu, in dai zaka yi aiki da shi, ko ana yawan ma alƙawari ba a cikawa, za a dawo cikawa. Duk wanda yake bukatan a dadde zai iya mana magana akan lambobin mu da ke kan profile, ko kuma direct ka kira number wayan manager 081 4285 2992. Allah ka bar mu da manzon Allah. In kuma kana Saudiya ne, za ka mana magana akan lambobin mu da ke kan profile mai 00 guda uku. Duk inda kake a faɗin Saudiya, insha Allah ka kira mu, za mu tura ma da sakonka, ko kuma ka zo ka karɓa. Allah ya bar mu da manzon.